وأشهد أن محمدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Tirayam a cikin karatu na littafi na Nukhbatul Fikr na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, wanda za mu tashi bayanin da malam yi dangane da abin da ya shafi aljahala. Ko? Malam ya ce thumma aljahalatu, yau ga wata 22, 23 ga watan 1 shekara ta 2022 miladiya. Malam ya ce thumma aljahalatu, sannan ita aljahala, abin da ake nufi da aljahala shine rashin sani, ya zamto ba a san rawi ba, wanda malam zai magana akan kashe-kashenta. Sai ce to ita jahala wa sababuha, sababin jahala, annar rawiya, cewa shi rawi, qad takthuru nu'utuhu, cewa sifofinsa za su iya yawaita, sifofin rawi za su iya yawaita. Fayuzkaru, sai a ambace shi bi gairi mashtahara bihi, da abun da ba shi ne ya shahara da shi ba, ligaradin, saboda wata manufa. Malam ice aljahala sababinta shine mutum ya zamto sufofinsa sun yawaita, ta yadda waɗannan sufofi zai zamto yana da sunaye wanda suke masu yawa, ko yana da alkunya wacce take mai yawa. An ambace shi da Abu Abdullah, wata ran a ce Abu Abdurrahman, wata ran a ce Abu Muhammad. Ya zamto da yana da alkuna wacce take masu yawan gaske. Aw laqabin, ko ya zamto laƙabinsa yana da yawa, ana masa laƙabi da wata sana'a wacce ya shahara da ita, sannan kuma akwai wasu waɗanda suka san shi da wata sana'a wadda ba kowa ne ya san shi da wannan sana'ar ba, to laƙabin sai ya zamto ya yawaita. Ko kuma wasu abubuwa da suka danganci nasaba, cewa ana jingina shi zuwa ga mahaifinsa, wasu kuma sai su zo su jingina shi zuwa ga kakansa. An san shi cewa ga sunansa shine Muhammad bin Abdullah, kakansa kuma sunansa Abdurrahman, sai wani ya zo da shi Muhammad bin Abdurrahman maimakon Muhammad dan Abdullahi, ya tashi daga Muhammad dan Abdullahi ya koma Muhammad ibn Abdurrahman. To duk wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo abin da ake ta da shi aljahala. Sannan mafi yawan waɗanda suke aikata shi wannan nau'i na aljahala su ne almudallisun, wanda suke yin tadlisi, shine suke ambatansa da tadlisu shiyukh, tadlisi na malamai, tadlisi na shehunnai. Sai ya ambaci malaminsa da wani sunan da ba a san shi ba, ko ya ambaci malamin sa da wani lakabin wanda ba shi ne shahara da shi ba, ko ya ambace shi da wata alkunya wacce ba ita ce ya shahara da ita ba. To malamai suka ambaci wannan da suna tadlis ashiyukh. Shi yasa ma suka rubuta littafi na al-muwaddihu li awhamil jam'i wa tafriq. Littafi ne da al-imam al-khatib al-baghdadi rahimahullahu ta'ala ya rubuta mai suna al-muwaddihu li awhamil jam'i wa tafriq, wanda al-imam al-khatib al-baghdadi rahimahullahu ta'ala ya rubuta. Hakanan kafin al-imam al-khatib al-baghdadi rahimahullahu ta'ala akwai Abdul Gani ibn Sa'id al-Azdi al-Misri, shi ma ya rubuta littafi mai suna Idahul Ishkal, da littafi na al-Muwaddihu li awham al-jam'i wa tafriq na al-imam al-khatib al-baghdadi Da kuma littafi na Idahul Ishkal na Abdulgani ibn Sa'id al-Azdi. Dukkaninsu littafai ne da suke bayani dangane da mutumin da aka ambace shi da sunansa a wani lokaci, a wasu lokutan kuma ambace shi da sunan a jingina shi zuwa kakansa, a wani lokacin a faɗi alkunyarsa guda ɗaya, a wani lokacin a faɗi nisbarsa. To sai zamto wasu mutane sai su ɗauka mutum ne daban-daban, mutane ne mabambanta, alhali kuma mutum ɗaya ne. To shine al-Imam al-Khatib al-Baghdadi sai littafin sana al-Muwaddih li awham al-jam'i wa tafriq, sai ya ce wane da aka ce shine Muhammad dan Abdullah, can kuma an ambace shi da Muhammad dan Abdurrahman, nan an ce Abu Abdullah, can an ce Abu Abdurrahman, sai ya ce duk mutum ɗaya ne. Amma watakila mai karatu sai ɗauka mutane ne mabambanta, alhali mutum ɗaya ne. Haka al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya a wancan littafin nasa na al-Muwaddihu li awham al-jam'i wa tafriq. Daga cikin misalan waɗanda aka sassauya sunayensu akwai Muhammad ibn Sa'ib ibn Bishr al-Kalbi. Muhammad ibn Sa'ib ibn Bishr al-Kalbi. Wasu daga cikin marawaita sai suka ɓoye sunan mahaifinsa, sai suka jingina shi zuwa ga kakansa, sai su ce da shi Muhammad ibn Bishr. Wasu kuma sai suka ɓoye, sai su ce da shi Hammad ibn Sa'ib, haka suke ambatan sunansa. Wasu kuma idan suka tashi sai su ce kunyarsa shine Abu Sa'id, saboda ihamun da suke so su yi hamma wani ya ɗauka cewa Abu Sa'id al-Khudri ne. To haka aka yi ta sauya sunan shi wannan Muhammad ibn Sa'ib al-Kalbi. Wasu ma su ce sunansa Abu Nadir, sai masa alkunya da Abu Nadir, su ce Abu Sa'id, su ce Abu Nadir, su ce Muhammad ibn Bishr, alhali hakikanin sunansa su ce Hammad ibn Sa'ib, alhali sunansa shine Muhammad ibn Sa'ib ibn Bishr al-Kalbi. Hakanan daga cikin ire-iren waɗanda aka sauya sunayensu akwai Muhammad ibn Qais Ashami al-Maslul, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin maƙaryata, har ma ta kai ga wasu malamai suka ce an jujjuya sunansa ya kai su 50 ana sauya sunansa. Yau a ce sunansa kaza, jibi a ce sunansa kaza, gata a ce sunansa kaza, duk sai saboda a yi ɓadda bami ta yadda ba kowa ne zai iya gane hakikanin abin da aka kunsa a cikin zancen ba. Saboda shi mutum ne wanda yake maturuki, mutum ne wanda yake yashashe, abin jefarwa a fagen ruwaya. To sai suke yin wannan, sai ya zamto sun sauya sunansa, sun ambace shi da wannan suna, su sa masa sunan mahaifi daban, wataran su canja masa alkunya, wataran su canja masa nisba. Haka dai suke ta jujjuya sunansa har zuwa fuska 50 saboda su ɓatar da shi. To sa malam sai ce fa yuzkaru bi ghairi mashtahara bihi, sai a ambace shi da sabanin abin da aka san shi da shi, abin da ya shahara da shi, li garadin, saboda wata ɓoyayyen manufa. Wa sannafu fihi al-muwaddiha ko al-mudiha, ana cewa al-muwaddiha ko a ce al-mudiha. Sun rubuta littafi na al-mudiha, shine littafin da muka ambata, al-muwaddih ko al-mudiha li awham al-jam'i wat tafriq na al-imam al-khatib Baghdadi rahimahullahu ta'ala. Wa qad yakunu muqillan, wa qad yakunu muqillan, shi wannan rawun zai iya zamtowa muqillan, mai ƙarancin ruwaya ne, mai ƙarancin ruwaya ne. Fala yakthiru al-akhdhu anhu, daka karɓar hadisi daga wajensa ba zai yawaita ba, saboda hadisansa 'yan kaɗan ne. Daka kaga idan ya zamto hadisansa 'yan kaɗan ne, cikin lokaci ɗaya za a karɓe abin da yake wajensa. Daka yawan karɓar hadisi a wajensa ba zai yawaita ba. Wa fihi al-wuhdan, a wannan babun ne sai aka rubuta littafi ko babi ko nau'i na littattafai mai suna al-wuhdan.
Kama al-Imam Muslim bin al-Hajjaj yana da littafi al-Munfaridati wal Wuhdan, bi ma'ana rawi ne wanda ya zamto mai shahararre ne, ya shahara. Yana da bambanci da aljahala, so da ku bambanta tsakaninsu. Shi akwai majhulul hal da majhulu al'aini, ko shi ne wanda malam zai magana nan gaba. To shi kuma wannan ababi na al-munfaridat wal wuhdan, mutum ne wanda ike ya shahara, sanannen mutum ne a babi na hadisi, kamar Imam Malik. Sai a samu Imam Malik kowa ya san shi, amma sai a samu ga wani hadisi na Imam Malik mutum ɗaya ne ya rawaito wannan hadisin daga wajen Imam Malik. To shine suke ta da shi al-munfaridat wal wuhdan. An fahimci bambancin. Za mu zo yi magana akan jahala ita kuma. Sai ce au la yusamma ikhtisaran, ko kuma ya zamto ga wata ruwaya ga wani isnadi amma ba ambaci cikakken sunan rawun ba, shine au la yusamma, ko ba ambaci cikakken sunan marawaicin ba, ikhtisaran, saboda takaitawa. Kawai sai ya ce haddathana Muhammad, kaga ya takaita. Ko kuma ya ma ambaci sunan mahaifinsa, amma ya ce haddathana Muhammad bin Abdullah, amma a cikin wannan ɗabakar, a cikin ɗabakar a wannan ajin akwai masu wannan sunan bila adadin, kuma bai iya bambance wani Muhammad ɗan Abdullahi yake nufi a cikinsu ba. An gane wannan? To shine ma ya ce aw la yusamma, ko ba za a ambace shi ba, ikhtisaran, saboda takaitawa. Ko kuma ya zamto a'a sunan nasa ma kawai bai zo ba, kawai sai ya ce haddathani rajulun, wani mutum ya zantar da ni. To wani mutumin? Ko haddathatni imra'atun, wata mata ta zantar da ni. To wace ce ita? Ba a santa ba. Ana ganewa? To malam sai ya ce wa fihi mubhamatu, wannan nau'in da za a zo a ce wani mutum ya gaya mun ko wata mata ta gaya mun, malam sai ce to a wannan babun ne suka rubuta al-mubhamat. Shine abin da makaranta a baya, wa mubhamun ma fi ra'un lam yusam, cewa gashi a isnadi ka zo wucewa sai a ce haddathani rajulun ko haddathatni imra'atun ko anna rajulan akhbarahu. An gane? To wannan babun shine babi na al-mubahamat. Wala yuqbalu al-mubhamu, ba a karɓar mubhami, walau ubhima bi lafzi ta'dili ala al-asahi, ko da an ɓoye sunansa da lafazi na ta'adili, da lafazi na yabo, da lafazi na addalawa, da lafazin da yake nuna wannan mutumin kirki ne. Kawai sai ya ce haddathani thiqatu, amintacce ya zantar da ni, ko ya ce haddathani man la attahimuhu, wanda ba na tuhumarsa shine izantar da ni. To malam sai ya ce wala yuqbalu, ba za a karɓi irin wannan ba. Walau ubhima, ko da an ɓoye sunan, ya ce wani mutum amintacce mai addini ya gaya muni, to su malaman hadisi ba sa izina da wannan, saboda kad yakunu thiqatan indahu da'ifun inda ghairihi, zai zamtowa amintacce a wajensa amma mai rauni a wajen wani. Zai zamtowa ya san wani janibi na halayyarsa ne amma bai san wani janibi na ɗabi'unsa ba. Maybe abin da ya sani bai yi tsinkaye akan wata illa wadda wani shi kuma ya hango ta ba a tare da wannan mutumin.
Yasa abu sadance mafi inganci malamai suka ce ba za a karɓi irin wannan ba. Ta irin wannan idan kana so ka gano mutumin da aka ce haddathani rajulun ko haddathatni imra'atun ko anna rajulan haddathani ko haddathani thiqatu ko haddathani man la attahimuhu, to nan ma akwai malamai da akwai littafai da malamai suka rubuta. Akwai littafi na al-Gawamidu al-Mubahamat na Abdulgani ibn Sa'id, al-Gawamidu wal Mubahamat na Abdulgani ibn Sa'id. Haka nan akwai littafi na Gawamid al-Asma'il Mubhama na Ibn Bashkuwal, shi ma ya tattauna dangane da wannan babu. Haka nan akwai al-Asma'ul Mubhama fil Anba'il Muhkama na al-Khatib al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala. To waɗannan littafai tun daga al-Gawamid al-Mubhamat da kuma Gawamid al-Asma'il Mubhama da kuma al-Asma'ul Mubhama fil Anba'il Muhkama, dukkanin littafai ne waɗanda aka rubuta su domin bayanin wanda aka yi ibhamin sunansa a cikin hadisi. Wane haddathani, to idan suka zo sai su ce to wanan nan wanda ba ambata ba shine wane, saboda ya zo a ruwaya kaza. Shi wannan da ya ce wani ya gaya mun, to a waccan ruwayan ya bayyanar da sunansa cewa wannan wanan shine wane. Ko kuma irin abin da yake zuwa a cikin labari na hadisi, a ce ja a rajulun ilan nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan nan ma sai su zo su ce to wannan shine wane, an gane. Ko kuma anna rajulan sa'ala annabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai su ce shi wannan wanda ya tambayar shine wane, saboda ya zo a ruwaya kaza da kaza. An fahimta? To wannan littafai dukkanin suna da mahimmancin gaske ga ɗalibin ilimi da yake so ya fahimci hadisi. To malam sai ya ce fa in summiya, idan aka ambaci sunansa. Can ya yi bayani cewa an yi ibhami, nan kuma sai ya ce fa in summiya, idan aka ambaci sunansa, wanfara da wahidun anhu, mutum ɗaya sai yake ɓanta da ruwayar hadisi daga wajensa, fa majhulul aini, to wannan shine suke cewa da shi majhulul ain, wanda ba a san haƙiƙanin takamaiman ma wane ne ba. Idan aka samu wani rawi wanda yake ba a san shi ba, amma ga wata ruwaya guda ɗaya wani yayi daga wajensa, kuma sannan ba a samu wani malami na hadisi da yabi wannan mutumin da aka rawaito wannan hadisin ɗaya daga wajensa ba, to shine sai a da shi mai majhulul aini. Aw ithnani, ko mutum biyu suka taƙaita da ruwayar hadisi daga wajensa, fasa'idan zuwa sama, a ce mutum uku sun rawaito hadisi daga wajensa, walam yuwaththaq, amma ba a wathaka shi ba, ba wani malami da iya be shi, ba wani malami da i addala shi, to ba da sai ce fa majhulul hali, to nan shi na kusa da shi mai majhulul hal, shakhsiyarsa ainihinsa bai buya ba, domin wane da wane sun san shi, wane ma ya san shi, mutum uku ko mutum biyu. Shi na farko mutum ɗaya ne ya san shi, to da ka ba iya takamaiman ma gano wane ne shi ba, shi sa sai su ce da shi majhulul aini. Shi kuma wannan ga mutum biyu sun san shi ko ba mutum uku, amma kuma babu wanda iya be shi, babu wanda ya addala shi, babu wanda ya wasaka shi cikin malamai, sai su ce to wannan mun san shi, amma halinsa ne ba a sani ba, shi sa sai su ce majhulul hal, halinsa majhuli ne, ba a san sikelin da za a sanya shi ba a ma'auni. An fahimta? Wa huwa al-masturu, shi wannan majhulul hal shi na kisa da shi mai al-mastur, Wanda aka sitirce shi. An rawaito zance daga wajensa, an san shi, amma bayani na ɗabi'unsa, halayyarsa ba a sani ba. To shine suke cewa da shi mai almastur, sai su ce da shi masturul hal. To kaga bambancin majhulul aini da majhulul hal da kuma wancan na almunfaridat wal wuhdan shine shi almunfaridat wal wuhdan wanda ake rawaito zancen daga wajensa sananne ne. Shi sa da baku misali kamar Imamu Maliku. Imam Malik ba wanda zai ce bai san shi ba, amma sai wani mutum ɗaya sai ya zo ya karɓo ya rawaito wani hadisi. Duk ɗaliban Imam Malik babu wanda ya rawaito wannan hadisi sai shi, tare da yawan ɗaliban Imam Malik. Ga wani shi shi kaɗai ya rawaito wannan hadisi daga Imam Malik. To wannan sai su ce da shi me? Sai su ce wannan yana cikin babi na al-wuhdan, al-munfaridat wal wuhdan. Idan ka koma littafi na Imam Muslim, za ka tarar da wannan nau'ika na me? Na al-munfaridat wal wuhdan. An fahimci bambancin. Shi malamin an san shi, amma mutum ɗaya ne yake ɓanta da rawaito zance daga wajensa, ta sa sai shiga wancan babin. Shi ne bambancin tsakanin majhulu alhal wal aini. Shi majhulul hal babu wanda ya yabe shi, majhulul aini babu wanda ya addala shi, babu wanda ya wasaka shi. Amma shi wancan malamin na wanda aka rawaito hadisi tilo daga wajensa, malami ne amintacce, yardajje a wajen malaman hadisi. Amma dai ga wani ɗalibi ya rawaito wani zance guda ɗaya, ya keɓanta da rawaito wani hadisi guda ɗaya ko wata magana guda ɗaya daga wajensa. Shi ne bambanci tsakanin jahala da kuma infiradi ta fuskar rawaito magana daga mutum ɗaya. Mala ce thummal bid'atu, sannan ita bid'a imma bi mukaffirin aw bi mufassiqin. Ita bid'a imma dai ta zamto bi mukaffirin, da abin da yake kafirta mutum, ya zamto bid'ar da mutum yake da ita bid'a ce wacce kai tsaye za a iya kafirta mutum idan ya faɗe ta. Idan mutum ya ƙudirce ta zai iya zamtowa kafiri. Aw bi mufassiqin, ko kuma da abin da mara kyau ne, mutum wannan abin ba zai kai mutum zuwa ga kafirci ba, amma zai kai shi zuwa ga siffanta shi da alfisku, fasikanci. To sai ya ce fal awwalu, idan ya zamto bid'an mutum ta kafirci ce, la yaqbalu sahibaha al-jumhur, jumhurin malamai ba sa karɓar ma'abocinta. La yaqbalu sahibaha al-jumhur, mai wannan nau'i na bid'a jumhurin malamai ba sa izina da hadisinsa, ba sa izina da zancensa, saboda bid'arsa ta kai matsayi na kafirci. Wasani, bid'a ta biyu ita ce abin da bai kai kafirci ba amma ya kai matsayin fasikanci. Yuqbalu, ana karɓa, amma wace ruwaya ake karɓa? Man lam yakun da'iyatan, wanda bai zamto mai kira zuwa ga bid'arsa ba. Fil asahi, absa zance mafi inganci. Idan bid'ar mutum ta fasikanci ce, to shikenan sai a karɓi ruwayarsa, amma ruwayar ana karɓa ne ga wanda bai zamto mai rawwaje bid'arsa ba, mai tallata bid'ar tasa. Wannan shine mafi ingancin zance na malaman hadisi. Illa, mala ya ce sai dai in rawa, idan mai wannan bid'a ya rawaito ma yuqawwi bid'atahu, abin da yake ƙarfafa bid'arsa. An san shi cewa ɗan shi'a ne shi, to kuma ya rawaito wani magana wacce take ƙarfafar bid'arsa, to a wannan lokaci malaman hadisi ba za su karɓa ba. Kisa idan kana karanta littattafai na jarhi da ta'adili, Idan aka zo kan wani hadisin wanda yake magana kan ƙarfafa wata bid'a, ko dai bid'a ta ƙadariya, ko bid'a ta murji'a, ko bid'a ta shi'a, ko bid'a ta khawarij, ko bid'a ta mu'tazila, ko bid'a ta jahmiya, to idan suka zo sai su ce wannan hadisin wanda ake tuhuma da shi shine wane, domin ya kasance mai ga mazhabarsa ko ga irin aƙidarsa, kuma wannan hadisi yana ƙarfafa bid'arsa. Akwai wani hadisi da Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala ya yi dirasa mai faɗi a kansa. Wani hadisi ne cewa umirtu an uqatila an-nakithina wal qasitina wal mariqin. Ya zo ta hanyoyi da dama, hanyoyin su Abdullahi dan Mas'ud, hanyoyin su Sayyidina Ali, hanyoyin su Ammar ibn Yasir, da shagon hanyoyi da dama da hadisin ya zo. Da Imam Al-Albani yana tattaunawa kan hadisin, duk isnadin idan ka ɗauka za ka tarar da rawafid wanda suke rafidawa ne, su 'yan shi'a ne masu zagin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, 'yan shi'a ne wanda ba su yadda ma wasu da khalifanci sai na Abubakar, Umar, Usman ba. To da ya zo kai sai yake cewa wannan hadisan bacin duk ya rushe su, kowane isnadi za ka tarar da irinsu a ciki. Sai ce to ko da ma babu su a cikin wannan isnadin, a cikin waɗannan zantuka, to duk zargi zai koma kansu ne, cewa su suka ƙirƙiro waɗannan maganganun, balle kuma ga su nan dumu-dumu a cikin isnadin. Duk isnadin idan ka ɗauka aka ga akwai wane wanda shi kuma rikakken ɗan shi'a ne, ga mawkifinsa, ga zantukansa. Sai ce to wannan yake tabbatar da cewa me su suka ƙirƙiro wannan magana suka jingina ta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ke sa malam sai ya ce illa in rawa ma yuqawi bid'atahu, sai dai idan ya rauta abin da yake ƙarfafa bid'arsa, fa yuraddu, to za a juyar da wannan zancen, ba za a karɓi wannan maganar tasa ba. Alal muhtari, a bisa zancen da yake abin zaɓi a wajen malamai. Wa bihi sarraha al-Juzajani, da wannan bayanin al-Imam al-Juzajani ya bayyanar, Shaikhun Nasa'i, malamin al-Imam an-Nasa'i. Al-Imam al-Juzajani yana da littafi mai suna Ma'arifatu Rijal ko kuma Ahwalu Rijal. Littafi ne ba shi da girma, za ka iya karanta shi. Ta wannan littafin nasa ya yi bayani dangane da abin da ya shafi bida'a, musamman ma littafin nasa ya tattara mutanen da aka tuhume su da shi'anci ko waɗanda ake jingina su zuwa ga rafidanci. Mafi yawanci su ya ambata a wancan littafi Ahwalu Rijal, wasu kuma malamai su ce Ma'arifatu Rijal. Ba shi da girma littafin nasa. Da wannan littafin nasa ya bayyana cewa idan aka samu rawi da wata bida'a, to za a karɓi zancensa, sai dai idan ya zamto mai kira ne zuwa ga wannan bida'a, mai yaɗa wannan bida'an ne. To idan ya zamto yana yaɗa ta, yana kira zuwa gare ta, kuma ya rawaito wani abu da yake ƙarfafa wannan bid'ar tasa, to malamai ba za su karɓa ba, muddin ya zamto ya keɓanta da wannan ruwayar, to malamai ba za su karɓi wannan hadisi daga wajensa ba. To wannan shine zance mafi inganci da malaman hadisi suke akai dangane da ruwayar wanda ya zamto ɗan bid'a, ko dai bid'a ta zamto mukaffira ko bid'a ta zamto mufassika. Malam sai ya ce thumma su'ul hibzi, sannan su'ul hibzi, munin hadda, in kana laziman, idan ya zamto lazimi ne. An san lazimi shine abin da kake yi yau da gobe, lazimci marawaici, ya zamto ko da yaushe haddasa tana nan a matsayin mummuna, hadda ce mara kyau ike da ita. Fashazu ala ra'ayin, A bisa ra'ayin wasu malamai sai a ce da shi mai wannan ruwayar tasa shazi ne. Na ba ku misalin shizuz ko da bambancinsa da ziyadatu athiqa. Wani misali muka bayar?
Misalin robar ruwa.
Misali roba ruwa.
Idan aka zuba ruwa a ciki, idan shazi ne in ya zo zai ce kwalba ce, in kuma ziyadatul rawi ce,
Ziyadatu thiqa.
Yawwa, idan kuma kwalba ce dama a asali, in shi rawi ya zo zai ce roba ce, shi kuma ziyadatu siƙa zai zo ya ce ai kwalba ce cike take da ruwa.
Ahsanta, wannan shine jawabin da muka yi, cewa ita ziyada ƙarin bayani ne, ba cin karo ba ne. Shi kuma shuzuzi cin karo ne. Duk mahaddata masu nauyi su zo su haɗu su ce ai wannan 'yan takaddu ne, takarda ce gaban Kabir Bashir. Wani sai ya zo ya ce eh, takarda ce kuma a cike take da rubutu. Ka ƙarin bayani cewa banda ma abin da suka gani na takardar, to akwai rubutu ma a jiki ko? Amma wani kai tsaye sai zai ce a'a, ai ba takarda ba ce ba, kwamfuta ce. Ko ba kwamfuta ba ce ba ko? To kaga wanda ya sha bamban da su. To idan an samu wanda ya zo ya ce takarda ce mai cike da rubutu, to ƙari ne, shi aka ce ziyadatu thika. Idan kuma ne zai ce a'a, ba takardu ba ne, ya faɗi wani abun na daban, to wanda ya tashi daga ziyada ya koma mai shizuzi. Amma yana zamtowa shazi idan ya zamto shi ma thika ne ko kuma mai sadukun ne. Idan ya zamto shi ma ya cancanta a karɓi ruwayarsa, a lokacin yake zama shizuzi. Idan kuma da'ifun ne shi aslan, ya zo ifaɗi magana saɓanin ta ragowar malamai wanda suke thiqat ne, to wannan ya tashi daga shizu ya koma mai munkar. An fahimta? Shi ne bambanci, cewa sharaɗin sai ya zamto thiqa ko ya zamto saduqun shine idan ifaɗa sai a ce shizuz shazi. Idan da'ifi ne sai a ce mai, sai a ce munkar ne. An gane? Ko magana kake so ka yi? Ok, to. Au tari'an, ko kuma munin haddar ya zamto ɗari'i ne. An san ɗari'i, abin da yake bujirowa, abin da yake bujirowa shine ɗari'i. Au tari'an, can laziman ya lazimce shi, yau idan zai ruwaya sai ya kuskure, gobe idan zai kawo sai ya kuskure, jibi sai ya kuskure. Wannan shine lazimi. Au ɗari'an, ko kuma a'a, munin haddar tasa ɗari'i ne, bujiro masa ida ba haka yake ba. Da haddasa lafiyayya ce, cikakkiya ce, rana tsaka kawai sai ya samu matsala, sai haddata su kurkuce, haddata lalace. An fahimta? To malam sai ce fal muhtalidu, idan ya zamto ɗari'i ne, munin hadda bujiro waye, to sai a ce wannan muhtalit, wanda irikice, wanda ya hargitse, wanda ya samu matsala. Wannan shi kuma wannan ikhtilati yana zamtowa ko dai saboda girma, ko saboda ƙarancin gani, ko saboda ƙonewar littattafai, sai ya zamto ya dogara akan haddasa, alhali da yana dogara ne akan littafi. To yanzu littafin ya ƙone, sai ya ƙoƙari ya za a iya bujiro da hadisin da haddasa, sai a ci samun kusakurai, sai a ce to wane ya samu mai ikhtilati. An fahimta? Wanda shi kuma haƙiƙarsa aka samu fasadul aql, lalacewar mai hankali shine yake kawowa, da kuma rashin seti tsakanin zance da kuma mai aiki. Rashin seti cewa zancen yana sabawa da aikin. To nan ma akwai malamai da yawa da irin waɗannan matsaloli suka same su. Wani ma za ka samu kuɗinsa aka sace, Nan da nan sai ya rikici, saboda watakila iya abin da yake da shi kenan, sai ga mutum ya zauce. Kamar mutanenmu ne ko wani da aka yi gobara shagon sai lalace, sai ga me wani za ga jaraba, ba kowa ne yake da juriya ba wajen ibtila'i idan ya same shi. Wani za ga ya zauce lokaci guda. To kamar al-Mas'udi, ɗaya daga cikin marawaita, shi ma abin ne ya same shi kenan. Aka sace kuɗinsa, da aka sai ya samu me? Ya samu ikhtilati. Hakanan akwai irin su Ibn Lahi'a, wanda shi kuma littafansa suka tafi, nan da nan shi ma me sai ya zamto ya samu ikhtilati a cikin karatunsa. Haka da akwai wanda littafansa suka ƙone, kamar Ibn al-Mulaqqin. Ibn al-Mulaqqin shi ma ya samu ikhtilati saboda ƙonewar littattafansa. To kaga duk wannan misalai ne wanda yake ya faru a aikace. Mas'udi an sace ma kuɗi ya rikice. Ibn Lahi'a littafansa sun tafi, ya samu mai ikhtilati. Haka ne Ibn al-Mulaqqin ya zo ya yi gobara, shi ma ƙarshe ikhtilati ya same shi. Sa'an su Ibn Hajar al-Asqalani ne shi Ibn al-Mulaqqin, sa'an su ne shi kuma Ibn Lahi'a da su Mas'udi suna cewa al-mutaqaddimun cikin malaman hadisi yan karni na biyu. Shi Abdurrazzaq girma ne, Abdurrazzaq bin Hammam as-San'ani, shi nasa ba mai yawa bane ba. Shi ƙarshen rayuwarsa dai wannan abin ya same shi, domin ko lokacin da sai Imam Ahmad da sai Ibn Ma'in suka je wajensa, ai yana lafiyarsa ƙalau, yana lafiyarsa ƙalau. Sun je sun gwada shi kuma sun tabbatar da haddasa tana nan. Shi sa wasu malamai suke ganin kamar ikhtilati na shi Abdurrazzaq dan Hammam Sanani ya faru ne bayan shekara ta 200 da hijira. Ya rasu shekara ta 211 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakanin shekara ta 200 zuwa ƙarshe ƙarshe kafin ya rasu, a nan ne ya samu wannan ikhtilati din. To shi al-mukhtalit wanda ya samu ikhtilati, ruwayarsa tana kasuwa ne zuwa kaso uku. Ruwayar da ya zantar ta farko shine kafin me? Kafin matsalar ta same shi. Ruwaya ta biyu wadda ya zantar me a lokacin da matsala ta same shi. To malamai suna kasa su har zuwa kaso uku. Wanda aka gane cewa wannan ruwayar ya yi ta ne kafin ikhtilati, ruwaya ce sahiha maqbula. Ruwayar da kuma ya zamto an gano cewa ya zantar da ita a bayan ikhtilati, to na ruwaya ce da'ifa gair maqbula. Ruwayar da kuma aka kasa tantancewa hal hiya qabla al-ikhtilati wala ba'dahu, shin kafin ikhtilati ne ko bayansa, malamai suna yin tawakkufi ne akai har sai an iya gano cewa a wani ɓangare take. Shi yasa ɗaliban da suka rawaito zance a wajensa su ma suna kasuwa zuwa wannan ajujuwa, wanda suka rawaito kafin ikhtilati, wanda suka rawaita bayan ikhtilati, da wanda suka ji a matakan guda biyu, sun ji kafin ya rikice da kuma bayan ya rikice. To su wannan ajin wanda suka ji kafin da kuma bayan rikicewa tasa, ana yin tamizi ne. Idan an gano wannan ruwayar kafin ikhtilati ne, sai a karɓe ta. Idan an gano wannan bayan ikhtilati ne, sai a jefar da ita. Abinda kuma aka kasa ganowa shin bayan ikhtilati ne ko kafin ikhtilati ne, nan ma ana yin tawakkufi a kansa. Ina fata an fahimta. To malam bacin yayi wannan sai yake cewa wa mata tubi a sayyi'ul hibzi, a duk sanda sayyi'ul hibzi mai mummunan hadda, mata tubi'a, duk sanda aka yi masa mutaba'a. An san mutaba'a? Mutaba'a shine Shi ya rawaito daga wannan malamin, sai a samu wani wanda yake sama da shi, wanda yake sama da shi, shi sayyi'ul hibz ne, haddasa ta munana, amma ga wani wanda shi hadda tana dan matsala amma bata kai tasa muni ba, sai shi ma ya rawaito da sai wannan hadisi daga wannan malamin. Ba fahimta ba. Abin da ake nufi da mutaba'a, ni na rawaito hadisi daga malamina, malamin nawa da na rawaito hadisi daga wajensa, ni ina sayyi'ul hibz ne. To akwai abokan karatuna wanda su kuma ba haddasa ba mummuna ba ce ba, sai su rawaito hadisi daga wannan malamin nawa. An fahimta? To wannan shi ake cewa mai mutaba'a. Idan ya zamto mun yi daidai wajen malami, to an samu mutaba'a. An fahimta? To malam sai ce idan aka samu wani wanda yake da mummunan hadda ya rawaito zance daga wani malami, sai aka samu wani wanda shi kuma haddasa ba mummuna ba ce ba, ya rawaito hadisi daga wannan malamin dai. An fahimta? Kuma ya zamto bi mu'tabarin, a kiyaye wannan ka'idar, da wanda za a iya izina da shi. Yanzu misali ka samu hadisi sai aka ce Muhammad ya rawaito ko Abdullahi ya rawaito daga Muhammad, shi Muhammad sayyi'ul hibzi ne. An gane me na ce ne? Abdullahi ya rawaito daga Muhammad ko? Da haka Muhammad ne malami. To Abdullahi kuma sayyi'ul hibzi ne, haddasa mummuna ce. An gane? Sai aka samu ga Haruna can, shi ma ya rawaito daga Muhammad. Kaga Muhammad malamin Abdullahi ne, kuma at the same time malamin wane? Malamin Haruna ne. To Harunan kazzabun ne, dajjalun ne, maƙaryaci ne shi Haruna. To wannan ba za ka ce a to ai ba shi kaɗai ne, ai ba Abdullahi ba ne kaɗai ya rawaito, ai Haruna ma ya rawaito. To shi da ruwaya Haruna da ita da babu ita duk sunansu ɗaya, domin me? Ba mu'tabara ba ce, ba za a izina da ita ba. Idan aka samu mai rauni ya rawaito zance daga wani malami sai aka ce yana da rauni, ba za a karɓi maganarsa ba. To idan aka samu wanda ya fi shi rauni ya rawaito wannan maganar daga wannan malamin, babu amfanin wannan ruwayar tasa. Ana ganewa? A'a, daidai ne, mutaba'a ce, amma mutaba'a ba mai amfani ba. Dole sai an samu wanda yake ya zamto thiƙa ko ya zamto saduƙun ko kuma bai kai wannan na farkon rauni ba, sai ya rawaito daga wannan malamin. To a lokacin shine ruwayarsa sai ta ƙarfafi wannan ta farkon. An gane ko ba fahimta ba? Akwai wanda bai fahimta ba?
Kamar idan aka samu kuma wanda suka rawaito din suna da yawa daga wajen shi Muhammad, hadisi zai iya zama hasanan li ghairihi ko kuma
Shine yanzu maganar da muke. Idan rauninsu ya zamto da'afan shadidan, rauni mai tsanani, to ruwayoyinsu ba za su karfafi juna ba, komai yawansu. Ana karɓar rauni ruwaya ce idan raunin ba mai yawa ba ne ba. Idan raunin ɗan kaɗan ne, shi na ba da misali, ruwaya ce wanda sayyi'ul hibz ne, sai kuma aka samu wani shi kuma maƙaryaci ne, ko aka samu wani maturuki ne. Misali, sayyi'ul hibz ya rawaito daga Muhammad, sai aka samu maƙaryaci ya rawaito daga Muhammad, kuma irin wannan hadisin. Sai aka samu maturuki ya rawaito daga Muhammad irin wannan hadisi. To duk wannan ruwayoyin guda uku ba za a ce ai saboda yawan su sun ƙarfafi junansu ba, ba za a izina da su ba, saboda ba ruwayoyi ne masu ƙarfi ba. Amma idan ya zamto shi wannan sayyi'ul hibz ne, sai aka samu wani shi kuma an ce saduqun yahimu ne, ko aka samu wani aka ce a'a saduqun lahu awhamu, kaga da sauƙi. To sai a ce to ruwayar su ta ƙarfafi shi ruwayar wannan wanda yake sayyi'ul hibzi. Shi sa malam sai zo da ka'ida cewa Bi mu'tabarin, idan shi wannan mai mummunan hadda ya samu wani ya goya masa baya ya rawaito irin wannan maganar, amma kuma wanda ya rawaito din shi bai kai wannan matsala ba, sama yake da wannan, yana da nauyi, ana izina da shi, to a lokacin sai a ƙarfafi ruwayar tasa. Wa kadhal masturu wal mursalu wal mudallasu, haka nan masturi shine wanda malami magana a baya ko, wanda mutum biyu ko uku suka rawaita daga wajensa amma ba a wasaka shi ba. Wal mursalu, haka nan hadisin da ya zo mursali. Wal mudallasu, haka nan hadisin da aka yi tadlisi a ciki. To sara hadithuhum hasanan, hadisin su zai zamto hadisi hasani, amma la li dhatihi, ba a karan kansa ba. Da me ya zama hasan? Bi majmu'i duruqi, da yawan hanyoyi, saboda wanda ya rawaito, wancan ya rawaito, wancan ya rawaito, kowanne idan ka sa shi a sikeli ba zai kai matsayin hadisin hasan ba, amma ga wannan, ga wancan, ga wancan, sai su haɗu sai su ƙarfafi juna, sai a ce wannan hadisi ne hasan me ligairihi. Shi sa malam sai ya ce bal bil majmu'i, ya zama hasani ne saboda gaba ɗayansa, saboda a dunkulensa, ba wai ɗaiɗaikun wannan hadisi ba. Za mu takaita a nan, idan Allah ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi summal isnadu. Akwai mai tambaya cikin minti ɗaya? Bismillah.
Malam, shi kamar rawi, idan aka samu rawi wasu suka wasaka shi, wasu kuma ba su wasaka shi ba. Ma'ana kamar su Ibn Hajar suka ce rawi siƙa ne, sai aka samu su Ibn Ma'in suka ce ba siƙa ba ne. To ya matsayin rawun yake?
Shi Ibn Hajar baya wasakawa, amma yana tattara maganganun malamai. Misali, yana da littafi mai suna Tahzibut Tahzib. A cikin Tahzibut Tahzib yana kawo maganganun malamai, wane ya ce kaza akan mutum, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To idan ya faffaɗa, da ya tashi sai ya littafi mai suna Taqribut Tahzib, wannan zantukan nasu sai ya samari ɗinsa. Wataƙila ka je ka tarar da a cikin wancan asalin littafin ya yi magana kusan shafi 5 yana kama ganin malamai akan mutum ɗaya. To nan kuma wannan Taqribut Tahzib da ya zo sai ya taƙaita, bai fi layi ɗaya ko layi biyu ba, sai ya samari ɗin zancensu, cewa gaba ɗaya zancensu ga abin da yake nufi, cewa wannan matsayinsa thika ko thika yahimu ko suka makamancin haka ne, zai kama ganarsa. Tambayar ka ta biyu shine shi wasaƙawa, wannan ya ce siƙa, wannan ya ce da'ifi, wannan ya ce thiqatun thiqa, wannan ya ce la ba'asa bihi. Akwai ma'auni da malamai suke aunawa. Akwai malaman da suna da tsanani, an gane tsanani, cewa idan ka ji sun ce da mutum thiqa to ya kai ƙololuwa ƙololuwa, girmansa ya kai, sai su ce da shi thiqa. Shine muke cewa da su almutashaddidun. Akwai masu tsanani cikin malaman hadisi. Sannan akwai almutawassitun, 'yan tsaka-tsaki, su ba su kai na farko zafi ba. Sannan muna da almutasahilun, wanda suke masu sakaci, an gane. To duk idan ka tattara zantukansu, wannan mai tsanani ne, wannan mai sakaci ne, wannan ɗan tsaka-tsaki ne, to duk sai ka maganganunsu. To sai ka matso, ba za ka ɗauki ta masu tsanani ba kai tsaye kai hukunci, ba za ka ɗauki masu sakaci ba kai tsaye kai hukunci, ba za ka ɗauki 'yan tsaka-tsaki su ma kai tsaye kai hukunci ba. Ana so kowanne a ga tasirin zancensa a cikin hukuncin da kai wannan rawun. A daka abu ne wanda yake wadonahu kharqul qatadi, karatu ne mai faɗin gaske, amma dai wannan shine abin da malamai suke yi, cewa su haɗa kowanne ya zamto an ji ƙanshin maganar kowane malami a cikin zancen da kai. Shine abin da Ibn Hajar yi, kowanne sai ya auna zancensa sannan sai ya ce to ga hukuncin da yake mafi kusa bisa dukkanin zantukan da malamai suke akan mutum. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum.